Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Daga taskar Nabulisiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu ila yawmiddin. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin nan naku mai farin jini, wato Daga Taskar Nabulisiya. Shiri ne da ke mai da hankali wajen hango matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci, musamman mata, ta fuskar cututtuka da kuma hanyoyin warkar su ta hanyar tsirrai. Har yau da gobe da ma ko da yaushe yake zuwar muku kai tsaye daga tashar nan taku mai farin jini ta White Blood Multimedia, wanda ita ta ɗauki nauyin kawo muku shi. A yau insha Allahu ta'ala za ku ji mu a cikin sabon bayani ne mai matuƙar muhimmanci da ƙaruwa, kamar yadda nake fata a shirinmu na baya ma kun ƙaru. Kun ga kenan kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin dama babban burin wannan tasha mai farin jini shine ganin samun lafiya da ma samun kwanciyar hankali a dukkanin al'umma. Ku kasance tare da ni, 'yar ƙaramar ɗalibar nan mai neman sani game da lafiyar mata ta fannin Islama, wato Hassana Nabilisi Baƙo, Real Organiya Hasina. A yau shirin namu zai sauka ne akan matsalolin da ke kama gaɓoɓin haihuwa ga mataye da warakar su ta hanyar tsirrai. An samar da wannan muhimman bayanai ne ƙarƙashin makarantar horar da masu neman ilimin gangar jikin ɗan adam da magance matsalolinta ta hanyar tsirrai. Haka kuma waɗannan bayanai an fitar da su ne saboda ilmantarwa akan sinadarin ruwan da ke bayyanar da alamomin cikar balagar 'ya'ya mata, wato secondary sexual characteristics, da ingancin lafiya da nishaɗi a cikin jikin 'ya'ya mata, wato estrogen hormone, wanda ke taruwa a cikin makwancin ƙwayaye, ovaries glands. Daga nan ne yake fita da tafiya zuwa cikin mahaifa. Shi wannan ruwan sinadari na estrogen hormone ruwa ne da ke inganta lafiyar mataye da sanya musu nishaɗi. Haka kuma wannan ruwa ana buƙatar ya zama daidai yadda ya kamata a cikin jikin 'ya mace, wanda gurɓacewarsa ko lalacewarsa ko yawansa a jikin mata da ƙarancinsa a cikin jikin mata. Akwai abubuwa da yake haifarwa da matsaloli a cikin jikin 'ya'ya mata. A saboda haka ake yin gwajinsa ta hanyoyin bincike da na'ura ta zamani ta hanyoyi kamar haka: Ana yin gwajin jini, ana yin gwajin miyau, ana yin gwajin fitsari. Da makamantan irin waɗannan hanyoyi ake bi don gano gwargwadonsa a cikin jikin mataye. Misali, macen da ta kai shekara 20 zuwa 29, wannan sinadari ana so ya kai kimanin awa 149 na milligrams a cikin jikinta. Haurawarsa ko ƙarancinsa illa ne ga mai wannan shekaru. Mai shekara 30 zuwa 39 ana son wannan sinadari kada ya wuce 210 na milligrams a cikin jikinta. Ita ma haka, haurawarsa ko ƙarancinsa illa ne ga mai wannan shekaru. Haka za mai shekaru 40 zuwa 49, wannan sinadari dai ana so kada ya wuce 152 na milligrams a cikin jikinta. Haurawarsa ko ƙarancinsa illa ne ga mai wannan shekaru. Mai shekara 50 kuwa zuwa 59, wannan sinadari ana so kada ya haura 130 na milligrams a cikin jikinta. Ita ma haurawarsa ko ƙarancinsa illa ne ga wannan shekaru nata. Abubuwan da sinadarin estrogen hormone yake samarwa a jikin mace. Na farko, sinadarin estrogen hormone shi yake samarwa da jikin 'ya mace kamanninta na cikar 'ya mace da bayyanar alamomin cikar balagar 'ya mace. Na biyu, shi yake lausasa ƙashin jikin mace da haifar da jini, tsoka da shimfiɗar fatar jikinta na 'ya mace. Na uku, shi yake bayyanar da tsawon gashin kan mace da sauran gasusuwan da ke jikin 'ya'ya matan. Na huɗu, shi yake sanya muryar 'ya mace ta zama daban da ta ɗa namiji. Na biyar, shi yake samarwa da 'ya mace sha'awa a jikinta da dalilan faruwar sha'awar jikinta da makamantansu. Na shida kuwa, shi yake kyautata gaɓoɓin haihuwar 'ya'ya matan da kyautata aikin gaɓɓai na 'ya'ya mata. Na bakwai, shi yake samarwa da 'ya mace ruwan maniyyi da ruwan maziyyi. Tabbas wannan ruwan sinadari na estrogen hormone yana gudanar da ayyuka masu yawan gaske a cikin jikin 'ya'ya mata. Shi yasa wannan sinadari shine ruwan da idan yayi daidai a cikin jikin 'ya'ya mata suke samun cikakkiyar lafiya. Amma fa idan ya rikice ko shaiɗanu suka gurɓata shi a cikin jikinta, to jikinta ba zai zauna lafiya ba.
Abubuwan da ƙarancin shi wannan sinadarin na estrogen hormone ke haifarwa ga jikin ‘ya mace. Na farko, yawan gajiya. Na biyu, yawan jin zafin jiki. Na uku, haɗa gumin dare. Na huɗu, yawan mantuwa. Na biyar, yawan ɓacin rai. Na shida, ciwon gaɓoɓi. Na bakwai, bushewar gaban ‘ya mace. Na takwas kuwa, bushewar fatar jikin mata. Da mafi yawan irin waɗannan matsalolin duk ƙarancin sinadarin ruwan nishaɗi ga mataye, estrogen hormone, shi ne yake kawo su ga mataye. Abubuwan kuwa da yawan sinadarin ruwan nishaɗi ke haifarwa a jikin mace, na farko ana samun yawan gaggawa a cikin ayyukan al'amuran. Na biyu, yawan jin zafin jiki. Na uku, ana samun ƙarancin sha'awa. Na huɗu, ana samun tsayawar al'ada. Na biyar, ana samun ɓacin rai. Na shida, ana samun yawan ƙuncin ƙirji, depression. Na bakwai, ana samun yawan ciwon kai. Na takwas, yawan ƙiba mara misali. Na tara, ana samun aukuwar zubewar mama. Na 10, rashin isasshen barci. Na 11, zaunewar ruwa a gaɓoɓi. Na 12, yawan ƙullewar ciki. Na 13, matsalolin sigan jini. Da mafi yawan irin waɗannan matsalolin duk ƙarancin shi kuma sinadarin nishaɗin maza shi ne yake sawa ga mataye. Dangane da yawan gaggawa ga mace, magungunan da ya kamata idan dai har mace ta fuskanci irin waɗannan matsalolin za ta nema a tare da ita. Za a samu citta mai yatsu, kanumfari, magarya, a haɗa su waje ɗaya a dake su su yi laushi, a riƙa shan ƙaramin cokali a shayi ba madara safiya da maraice. Dangane da yawan jin zafin jiki, hot flashes, a samu ganyen sabara, ganyen ceɗiya, ganyen lemon tsami da tsamiya, a haɗa su waje ɗaya a dafa su, a riƙa shan kofi ɗaya safe da kofi ɗaya da yamma a ruwan ɗumi. Dangane da ƙarancin sha'awa, a samu riɗi, yakuwa, waken suya, a haɗa su waje ɗaya a dake su su yi laushi waje ɗaya, sannan a dinga shan su babban cokali sau biyu a rana da nono ko yoghurt ko madara. Dangane da tsayawar al'ada, irregular periods, a samu baƙin algaruf wato habbatus sauda, wasu na ce mata habbal baraka. A samu saiwar sanya a haɗe su waje ɗaya a dake su su yi laushi, a riƙa shan ƙaramin cokali safe da yamma, cokali ɗaya da yamma, cokali ɗaya da safe kenan, kwana 14. Dangane da yawan ɓacin rai, a sami gero, alkama da kayan ƙamshi, a daka su su yi laushi, a riƙa dama cokali 2 da safe, cokali 2 da yamma a nonon shanu tsawon kwana 9. Dangane da yawan ƙuncin ƙirji, depression, a samu karas da kabeji a haɗe su waje guda a markaɗe su, a samu ruwan su kofi ɗaya a haɗa da zuma cokali 2 a sha tsawon kwana 3 safiya da maraice. Dangane da yawan ciwon kai, a samu ganyen rai-rai wato rai ɗore da ganyen na'ana'a da ganyen lemon tsami, a haɗa su waje ɗaya a daka su, a riƙa sha cikin ƙaramin cokali a shayi ba madara safe da maraice. Dangane da zubewar mama kuwa, a samu garin busasshiyar ayaba da ɓawon nata, gwangwanin madara 4, garin acca gwangwani 1, garin gero gwangwani 1, sannan garin alkama gwangwani 2, a haɗe su waje guda a riƙa shan babban cokali 1 sau 2 a rana har maganin ya ƙare. Dangane da rashin isasshen barci, a samu busasshen ganyen tafasa a riƙa yin hayaƙi da shi a lokacin da ake buƙatar yin bacci. Dangane da yawan ƙullewar ciki, a samu garin hulba babban cokali 2, garin marke babban cokali 1, man riɗi babban cokali 7, zuma kofi 1, a haɗe su waje ɗaya a riƙa sha cikin babban cokali 2 sau 2 a rana har maganin ya ƙare. Dangane da ƙarancin sigan cikin jini, a samu garin dabino babban cokali 3, garin busasshen inibi babban cokali 3, man riɗi babban cokali 11, zuma kofi 1, a haɗe su waje ɗaya a riƙa shan cikin babban cokali sau 2 ko sau 3 a rana har maganin ya ƙare. Dangane da ƙwayoyin cutar gaɓoɓin haihuwa, a samu ganyen rai-rai manyan cokali 5, na'ana'a cokali 4, ganyen lemon tsami manyan cokali 3, a haɗa su waje guda a dake su su yi laushi, a riƙa shan cokali ƙarami kenan ɗaya a shayi ba madara safe da yamma. Dangane da ciwon gurɓata sinadarin haihuwa, A samu ganyen sabara manyan cokali 5, ganyen na'ana'a manyan cokali 5, garin kanumfari babban cokali 1, a haɗe su waje guda a riƙa shan cikin ƙaramin cokali a shayi ba madara safe da yamma har maganin ya ƙare. Dangane da zubar farin ruwa kuwa, wato gonorrhea, a samu garin fasaƙwauri manyan cokali 5, ganyen na'ana'a manyan cokali 5, garin garafuni manyan cokali 5, a haɗa su waje ɗaya a riƙa shan cikin ƙaramin cokali safe da yamma har maganin ya ƙare. Sannan a samu garin lalle gwangwani 2, gishiri cokali 2, garin ganyen taba-taba babban cokali 5, garin ganyen magarya cokali babba guda 5, a tafasa a rinƙa shiga ciki tsawon minti 15 zuwa minti 20, insha Allahu za a dace. Tammat bihamdillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin nan namu na matsalolin da ke kama ciwukan da ke kama gaɓoɓin haihuwa ga mata da hanyar warakarsu. Taku a koda yaushe mai ƙaunar ku Hassana Nabilusi Baƙo Real Organiya Hasina. Kar ku manta, tashar nan taku mai farin jini ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ga duk masu neman ƙarin bayani, za ku iya riskar mu a santan mu nan garin Kano, Najeriya, da ke tsakiyar birni cikin titin Soron Ɗinki, unguwar Sheshe. Za ku tambayi gidan Malama Fatima Sallah Nabilusi Baƙo MFR, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 08032469015, wato 08032469015 ko 07066501830, wato 07066501830. Lambar da maza za su same mu kuwa shine 07035853711. Na gode, ma'assalamu alaikum.